محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai matuƙar mahimmanci mai kuma albarka, wato al'imama fil Qur'an, wato imamanci a cikin Alkur'ani. Insha Allahu, kamar kullum, yau ma babban bakonmu, wato malaminmu wanda yake gabatar mana da shirin, shine Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Darul Hikima. Malam, barka da zuwa.
Barka.
To Allah shiga fata malam, tambayar mu a nan shine wato bambanci ko in ce bahasin imama a cikin Alkur'ani da kuma bahasin imama a cikin ilmul kalam. Ƙwarai da gaske.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله وأفضل بريته، حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد
صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما مولانا صاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف. أما بعد، يوم مسلمي، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar da yau dan uwa ya kaddamar, babu shakka mun yi zance a wancan saduwa da muka yi akan makamin nan na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gabani tun da muka fara wannan zance, muka yi zance kan bahasin nan na muka soma bahasin nan na imama, muka ce za mu yi shimfida. Muka zance, muka ce abin da ya sa za mu yi zance kan makamin nan na manzon Allah, ko da yake dan zance muka yi.
Kwarai da gaske, wato an dan ciro wani ɓangare ne daga cikin bangarori da ake da su.
Wani ɓangare,
Na'am.
To muka tabbatar da makaminsa salawatullahi wa salamu alai cewa shine ya fi dukkan annabawa da manzannai da Allah ya aiko baki ɗaya.
Kwarai da gaske.
Kuma ba wani ilimi da wani abin da yake ma'aiki bai sani ba.
Kwarai da gaske.
Muka kafa hujja da wannan abin da muka riya cewa Qur'ani ya ce ma farratna fil kitabi min shay.
Shay, ƙwarai.
Babu shakka manzon da ke Allah ya bashi wannan littafi, haka shi kuma me babu wani abin da zaka nema wurinsa bai sani ba.
Haka, ƙwarai da gaske.
To kamar yadda dan uwa kai tambaya cewa menene bambancin bahasin nan na ilmul kalam a cikin ilmul kalam da Qur'ani. Babu shakka mun gani malumma sun yi bahasi kan batun imama a cikin ilmul kalam da irin matsala da aka samu a cikin wannan bahasi, hal ya kai kafurtar da juna, abinda bai kai a kahurtar da mutum ba sai a kahurtar da shi.
Kwarai da gaske, wato abin nan malam Bahaushe ke cewa bai taka kara ya karya ba.
Bai taka Karya karya ba. Sai a me sai ana kahurtar da mutane da shi, da irin kulle da kwancewa da yake cikin wannan bahasin.
Kwarai da
Sabili da zaka ga a wani lokaci idan suka zo ta'arifin nan da bayyana wane ne imami bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan ka lura da bayaninsu sai ka ga wannan mutum ya kamata mai zama ma'asumi.
Kwarai da gaske.
Amma in ka zo su ce a ba buƙata ya zama ma'asumi.
Haka ne, haka ne.
Saboda me? Wo lamarin duniya, yani abin da ya danganci lamarin mutane da addini.
Abi me wannan imami.
Wannan imami ƙwarai.
Kuma ba sa kaidi ba.
Haka ne.
Kaga izan lokacin da Allah zai ce ka bi wani, bai sa maka kaidi ba, babu shakka mai shi babu bai laifi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Sai sa Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u Rasul, bai sa kaidi ba.
Rasul.
Ya ce annabi na cikin wannan hali ku bi shi, yana cikin wani hali daban kada ku bi shi.
Haka ne. Kada ku bi shi, ƙwarai da gaske.
Mutlakan.
Na'am.
To kaga wannan annabi ya kamata ya zama ma'asumi, bal wajibi ne ya zama ma'asumi.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To amma sai ka zo ka ce a aslan zai yi ma limami ya zama ne ba shi ne ya fi kowa ilimi ba. Kamar da muka yi zance, muka kawo tafsirin na wayan ahli sunna, sun tabbatar akwai lamurra da ake kawowa khalifofin da suka zamna bayan annabi banda Imamu Ali, a kawo mas'ala ba su sani ba, su fito cikin jama'a su tambaya waji annabi ya ce kaza.
Na'am. Ƙwarai. Ba su sani ba, ƙwarai da gaske.
Bainama Ali ba taba samu ko mauridi ɗaya ko wuri ɗaya aka ce an zo da wani mas'ala ya ce bai sani ba, a yi shawara.
Ƙwarai da gaske. Haka ne, ƙwarai da gaske.
To kaga wannan shi ke nuna cewa wannan mutum shine mai zai zamna matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wasallam, ƙwarai da gaske.
Wannan mushkilan imamanci a cikin ilmul kalam ne kenan.
Na'am, na'am, haka ne.
Kuma in ka sa ka duba tarihin musulunci,
Na'am.
bayan abin da ya gudana bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, aka ce wani ne khalifa, wani ne khalifa.
Na'am, alaihi wasallam.
In ka duba dalilan da mai aka shirya, za ka san wayannan dalilan ne an shirya su ne bayan da wannan abin ya wakana.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Saboda abu ne ya riga ya wakana, sai aka zo ana magana me yasa aka yi wannan abin, to ya kamata a kare abin.
Aka yi kaza, ƙwarai da gaske. Eh, lallai a samu waƴansu hujjoji.
Sai ka ga wani lokaci an yi riko da wannan dalili, wani lokaci an yi riko da wannan dalili.
Ƙwarai.
Wannan su aka ce su ne khalifofin a zamaninsu baraka ta faru, su da kansu ba su kafa hujja da wannan dalilan ba.
Haka ne. Lallai kuwa.
Misali zan baka.
Na'am.
Misalan ana cewa khilafancin khalifa na farko, wallo a ce ya ba da sallah, annabi ya ce ya ba da sallah, a ce yana tare da annabi a cikin wannan kogo na menene lamura.
Na'am.
Shi da kansa lokacin da aka zo aka masa ishkali bai kafa hujja da wannan lamuran ba.
Kogon Hira. Da wannan ba, ƙwarai da gaske. Kaga ko da wannan ne yauwa, to da shi tun farko shi zai fara, ƙwarai.
Inda wannan suna nuni da ya ce zai ce annabi bai ce ba ku sallah ba, in ya ce ba ku sallah ai ni ne khalifa.
Haka ne.
Kaga mushkilan imamanci mai a ilmul kalam kenan.
Ya ilimin kalam kenan, haka ne.
Amma bainama imamanci a cikin Qur'ani, Allah da kansa shi ke gwada wane ne lima.
Na'am.
Wani lokaci yana nuna Allah na ce muna wannan limami ne, wani lokaci shi ce a'a ga siffofi, duk wanda kuka ga me yana da wannan siffofin to shi limami ne.
Haka ne.
Imma ilimi ko isma
Na'am.
ko ya samu me yana da yakini ko sarkaka, kamar da za mu yi bayani, ire-iren wayannan siffofi, to me shi me liman ne, imami ne.
Na'am. Na'am. Liman ne, haka ne. Haka ne.
To kaga wannan matsala ba shi me Allah ya riga ya mai, kamar yanzu haka in ce Malam Abbas ga wannan takaddan, rubuta maka magani da siffofin maganin, ka je me abin nan drugstore, ka je ka sai abin nan.
Na'am. A je a siya. Na'am. Ai haka. Eh.
Wani lokaci a'a, kaga in ka je kai baka da matsala, da ka je sai ka mika sai a baka.
Sai an miƙa, haka ne. Haka.
Wani lokaci shan ce a'a ka je wuri kaza, in ka je ka iske wanne ke da sifa kaza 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 kaza, to ka je wurin shi ka karɓi abu kaza. Kaga da ka zo wurin kana ga wani ya fito, wani ya shiga, wani ya fito, kana dai duba duk wanda ka ga yana da wannan sifa mubasharatan sai ka me sai ka nufe shi, ka je wurin shi ka karɓi abin da za ka karɓi.
Haka. Eh, sai in nufe shi, ƙwarai. Haka ne.
Qur'ani haka yake.
Haka ne.
Kuma shi wannan sifa da Qur'ani yake ajiye ma al'umma, ba wanne zai mai ya yi riya ya ce yana da wannan sifa, saboda Allah ne ya aje wannan sifa.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Kaga in ya zo ya ce maka ma yau yana da wannan sifa, gobe asirinsa ya tono.
Ƙwarai. Haka ne.
Yana cikin siffan shine ilimi. Kaga ilimi dai ba wanda zai riya ilimi.
Lallai ba a ƙarya shi.
Masala yanzu ka zo ka ce muna malam kai ka san ilimi fiziya, ai ba matsala ba ne, shikenan she mu maka tambaya sa gwada.
Sai a gwada. Ƙwarai da gaske.
Amma ba in dai da ƙarfin tuwo ne da mashi da wannan kowa ya yi.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske.
Kaga sai sa akwai siffofi da za mu yi zance a cikin Wanne yake limami ya kamata yana da wannan sifofi.
Na'am.
Ba wanne ya isa me ya riya wannan sifa ce yana da wannan sifa.
Mm, ƙwarai da gaske. Haka ne.
Wannan lamari na farko kenan. Lamari na biyu, kamar yadda muka yi zance a farkon wannan shiri namu, muka gwada a cikin nufi da hadafinmu da wannan shiri
Na'am. Na'am.
shine al'umma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ba kansu hankuri, su koma su yi karatu, su yi nazari, su san ina aka hajiye mai lamari.
Sallallahu alaihi wa sallam. Haka. Lamari, haka ne.
Kaga akwai wani lamari da wani zai ce, to ku ya kuka damu da batun limanci, cewa halayen annabi su ne khalifofi bayan annabi, abu ya riga ya wuce, ku bar mu da wannan zance, kamar da muka fara zance ran farko.
Haka ne. Haka ne.
Malam, lamarin ba haka ba ne. Yau ka duba halin da al'umma ke ciki.
Lalle inda musulunci yake ciki a duniya, ƙwarai da gaske, lalle.
Me kawo mu cikin wannan hali? Yau ka duba abin da aka yi Belgium.
Ƙwarai da gaske.
Me kawo mu cikin wannan hali?
Haka.
Ya kamata musulmai mu ba kanmu hankuri, mu je mu duba ina matsala yake, ya so mai mu ajiye abu mahajinsa, sai mu zamna lafiya.
Ƙwarai da gaske, sai a zauna lafiya, haka ne.
Mu koma wurin wannan annabi ya ce mu koma wurinsu, mu karɓi addini wurinsu, za zamna lafiya, za samu ci gaba.
Ƙwarai. Haka ne. Haka ne.
Kamar yadda muka yi zance cewa addini fa ba kowa yana zuwa ya ce maka kai sallah, ka ba da zakka, kai azumi ba ne. Mun ga amfanin addini cikin rayuwar mutane.
Ƙwarai da gaske.
Cikin babban abin da amfani da muka samu cikin addini shine mai zamantakewan mu.
Lalle.
Wa zai mai sara muna zamantakewa in ba addini ba?
Lalle. Lalle.
Saboda kai kana da nufi, ni na da nufi. Addini shine zai sara muna zamantakewan mu. Akan haka babu shakka zan ba mu koma da lamari inna aka aje wannan lamarin ba, dole za mu samu al'umma haka.
Ƙwarai.
Yau abin da muke gani kenan, wallahi al'umma annabi, in ba mu ba kanmu hankuri mun yi karatu, kuma ba karatun kawai ba, mu yi ma mutane adalci.
Adalci, ƙwarai da gaske.
Saboda akwai da yawa sun san gaskiya amma ba su kai saboda roman duniya.
Amma ba a faɗi. Ƙwarai da gaske. Lallai.
Yau ka duba abin da al'umma ke ciki.
Al'ummar musulmi ke ciki.
Yau abin da ya faru ga wa za a ce musulmai suka yi.
Ƙwarai da gaske. Ai har ma an riga an fito an yi magana.
To kaji ko?
Su ma waɗansu sun ce su suka aikata.
Wasu suka aikata, kaji ko?
Eh, to ka gani.
Kuma sun daga tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu
Ya kamata mu ba kanmu hankuri, ya aka yi al'umman annabi, wannan annabi da muka gwada siffofin shi da makaminsa, suka baude suka zama haka?
Suka zama haka. Kaga lallai an saki tafarkin annabin ke.
Suka zama namomin daji, malam.
Ƙwarai da gaske.
Suna cin mutane. Akwai matsala.
Haka ne ƙwarai.
To idan muka ba kanmu hankuri muka yi bahasi, za mu ga ina matsalan yake.
Haka ne.
Sai mu komo inna annabi ya ajiye mu, mu ga yadda za mu samu mai zaman lahiya da ci gaba.
Da ci gaba, haka ne ƙwarai.
Saboda mun kawo misalai na alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, yadda suke tausaya ma mutane, hatta makiyansu. Ka duba wanda zai kace ka kana mai kuka kai ya shiga mai wuta.
Haka ne.
Na za ka samu wannan in ba wurin alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba?
Na lallai kuwa. Eh, lallai. Haka ne ƙwarai.
Akan haka zancen da za mu fara yi a yau, kuma da yake wannan zancen da za mu yi muna fatan al'umma su ba mu haron hankalinsu.
Na'am. Na'am.
Ababa da yawa da ke faruwa da ake kafirtar da wayansu cikin musulmai,
Na'am.
misalan sufaye da yan shi'a da mai, saboda me suna ce yan alayen ma'aiki suna da karama, Allah ya ba su kaza, yan wayen mu sufa suna da matsayi, sufaye kuma suna cewa shehannansu suna da kaza, sace dukkan ku kahurai ne.
Suna da matsayi kaza. Na'am.
Su wanda suke kahurtar da mutane su yi ba kansu hankuri, su karanta Kur'ani da kyau,
Haka ne.
su fahimci yadda Allah ya tsara wannan kauni. Ba za ka kafirtar da wani don ya ce wani yana da karama ba.
Haka ne.
Malam, zance da za mu yi na farko shine za mu yi zance kan wilayar takwiniya.
Na'am. Na'am.
Me muke nufi da wilayar takwiniya?
Haka ne. Haka ne ƙwarai.
Yani limami duka yanzu wannan zance za mu yi zance kan limami ko Imamu Ali ko Imamu Hassan ko Hussein ko Annabi Ibrahim Bala.
Na'am. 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 Eh.
Dukkan wannan Allah ya bashi limanci, imami,
Na'am. Na'am. Haka ne.
yana da wannan makami.
Yana da wannan muƙamin, haka ne.
Shi imami duka In za mu yi bahasi kan imami, za mu yi bahasi kan imami ne akan mai bagire guda uku.
Na'am. Na'am.
Da farko, kamar da mun yi wannan zance, imami yana da ɓangare da muke ce mai bu'udit takwini.
Na'am. Na'am.
Shine yana ce da abu kun faya kunu. Imami yana da wannan. Sa'an nan imami yana da makami na mai na shar'antawa.
Na'am.
Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqa, ka anshi mai sashi mai daga cikin kuɗin su, ka anshi mai sadaka, yani zakka.
Na'am. Sadaka. Zakka, na'am.
Allah ya ba annabi inci. Allah bai ce mu fidda zankan dabino ko gero, Allah bai faɗi a cikin Kur'ani ba.
Na'am.
Kawai ya ce ma annabi ka karɓi zakka ne.
Na'am.
Annabi shi ya ce zakka wani da wa da wa da wani, kaza da abu kaza.
Yawa. Wato abu kaza da abu kaza su eh. Na'am.
Kaga ya shar'anta muna kenan.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya bashi wannan inci.
Haka.
Imami yana da wannan.
Eh, na'am.
Sa'an nan ɓangare ta uku shine mai imami yana da mai ɓangaren nan na jagoranci.
Na'am.
Yani imami duka jagora ne, kamar da muka yi bayani.
Haka ne.
A wani lokacin ana samun wani imamin
Na'am.
Allah ya bashi iko tabbatar da wayannan ababe guda uku duka.
Na'am.
Allah ya bashi tasarrufi a cikin kauni, Allah ya bashi ikon hukuma ya shar'anta lamari, ya bashi ikon mai jagoranci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah na bashi.
Haka ne.
Wani imamin kuma mutane su ce a'a, sai saura mai ababai guda biyun ga.
Haka ne.
Wannan lamari na uku, yani lamari na jagoranci, su mutane da siyasa idan suka mika da imami wuya, tuba lahum wa husna ma'a, yani su za su rabanta.
Na'am. Na'am. Haka ne. Ƙwarai.
In kuma suka ce a'a, kai imami ba mu so, wani kai ka zo, mutane za su shiga cikin musiba.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shi imami ba ruwansa.
Haka ne.
Wannan bai sa shi ba imami ba ne.
Lallai yana nan a matsayin shi na imami.
Yana nan a matsayinsa, saboda Allah ne dora shi, ba mutane ne suka dora shi ba, kamar da muka yi bayani.
Ƙwarai, ba mutane ba ne. Ƙwarai da gaske. Haka ne lallai.
Muka ce wannan makami makami ne na annabi.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda annabi ba mutane suka zaɓe sa ba, haka khalifan annabi ba lamarin mutane ba ne.
Ba mutane ne ke zaɓen shi ba. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Saboda sha'ani ne na annabta, sha'ani ne na manzanci, sha'ani ne na sama, ba sha'ani ne na mutane ba.
Ƙwarai da gaske. Eh, lallai. Ga mutane na ƙasa ko ba su da wani abun nan a ciki.
Na akan haka abin da muke nufi da ɓangaren nan wannan ko wannan bu'dit takwini na imam,
Na'am. Na'am.
za mu shiba misali saboda mu sauwake wannan lamarin.
Na'am. Haka.
Kaga yau a cikin rayuwarmu yau da muke da kullum, mutum idan kishi ya kama kame kake yi?
Lallai za ka buƙaci ruwa, za ka nemi ruwa ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Mai ruwa me yake yi idan ka sha?
Zai maganin ƙishi ƙwarai.
Zai maganin kishi.
Haka ne.
Kaga nan ruwa mai yayi tasiri kenan, ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne.
Me yasa mutum ba za ka zamna ka ce Allah ina jin kishi, kawai sai ka ji komi yayi daidai, lafiya lau?
Eh, lafiya lau kace to eh.
Amma ba haka ba ne, dole sai ka sha ruwa.
Haka ce Allah. Ƙwarai da gaske.
Haka kuma lamurra da yawa, idan mutum yana jin yunwa me yake yi? Sai ya ci abinci.
Lallai sai ya ci abinci ƙwarai.
In ya ci abinci me ke wakana? Sai ji ya koshi.
Sai ya ji ya ƙoshi ƙwarai.
Ka ji yanzu yana ganin lamurra, zai yi karatu, zai yi bacci, ko ba haka ba?
Lafiya lau. Ƙwarai.
In ma fira yake za ka ji firan maulana.
Eh, lallai za ka ji muryar shi na tashi.
Ah, to ka ji ko abinci me ya yi aikin nasa.
Haka ne. Ya yi aiki ƙwarai da gaske.
Wannan lamurra muna ce musu umur, wannan hakika ne.
Na'am, na'am.
Bainama sarauta, kujera, wannan lamarin ba hakika ba ne. Yau kai ne sarki, gobe ba kai ba ne, jiya ma ba kai ba ne, kai yau ma la'alla zuwa anjima baka sabin da zai wakana ba.
Gobe ba kai ba ne ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Wannan lamarin ba bai da hakika.
Haka ta Malam Bahaushe ya ce wato zamani goma sarki goma.
To kaji ko haka ne.
Ƙwarai da gaske. Eh.
Wannan umur ana ce musu i'tibariya.
Na'am, na'am.
Haka masalan lafazi kalma, masalan wannan kalma ruwa a luga Hausa ce.
Na'am. Na'am.
La'alla wannan lafazin da wannan sauti, in ka je wani harshen, wani mugun ma'ana ma yake.
Ƙwarai,
In ka fada
Lallai ƙwarai da gaske. Lallai haka ne, lallai haka ne. Zaka ga wani yare wani abu yana nufin kaza, amma a wani yare kaga wani abu daban yake nufi.
Lafazin noni.
Ai ba ma sai mun je da nisa, mu kan muna a nan cikin ƙasar Hausa, zaka ga wani lahaja, in ka ce abu kaza, misali a Hausa Kano, to in ka je Hausa Sokoto zaka ga ba nan bane. Zaka ga abin da ka faɗa anan, a can shi kuma wani ma'ana yake Lafazin Shine, ƙwarai da gaske.
Amma lafazi shine wani. To ka gani, wannan umur mutane abu ne da mai aka shara.
Haka.
Wannan abin ga ma'anansa nan, amma wani wurin daban ma'anansa daban ne.
Haka ne.
Kuma wannan abin la'alla zamanin ga ma'anansa ke ga wani lokaci a zo a sake masa ma'ana.
Kwarai da gaske.
Wayannan lamura ba su da haƙiƙa.
Haka ne.
Abin da muke nufi da wannan bu'udin ko wannan ɓangare shine me abu ya zamana yana da yanayin da mai zai yi mai tasiri cikin wani abu daban. Wannan shine mai bu'udin takwini. Yani idan mutum ka sha ruwa, idan kana ne kana jin kishirwa ne, sai ka je
Sai ka je ka alhamdulillah.
Abin nan. Haka idan ka ci abinci da ire-iren wayannan.
Ba ka Haka.
Haka kuma irada na mutum da azma na mutum, shi ma mai yana da wannan lamari. Misali mala, la'alla za ka ga wani idan ka duba jikinsa yadda yake ji da lafiya, amma aka ce malam ka doki wannan abin kilo 100, baya doki.
Ba ya ɗauka, ƙwarai da gaske.
Za ka ga wani idan ka gan shi wurin lahiyan jiki da kwarjini, ka ce wannan bai ɗauki, amma ya zo ya ɗauki. Me yasa?
Haka ne.
Saboda shi wannan ya doki wannan yana da mai irada da azma.
Kwarai da gaske.
Shi yasa me ya doki wannan.
Haka ne.
Kaga a nan ita ran mutum da kanta tana da tasiri.
Haka ne.
Shi yasa ita wannan tasiri da abin nan ran mutum yake da shi, sai ce maka zamna, tashi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yi bacci.
Yi bacci.
Kaga yana horo, yana hani.
Haka ne.
Je nan, ka kai kaza.
Kaza, Haka ne.
Kaga yana da tasiri. Idan muka zo, idan wannan ya bayyana wannan abin da muke nufi, imami mu muna riyawa cewa yana da wannan kamar yadda ruwa yake ma mutum tasiri, wuta yake da tasiri, abinci yake da tasiri, Haka yake da tasiri da hakika.
ƙwarai.
Haka imami Allah ya ba shi iko ya me ya yi tasiri a cikin kauni na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Haka.
Shi wannan ta'asiri kuwa yana da mai daraja daban-daban.
Wato yana da martaba.
Martaba daban-daban. Martaba ta inna lillah da martaba wa inna ilaihi raji'un.
Na'am, haka ne.
A can duniya, wurin yin mutane da Allah ya halicci mutane da dukkan halitta baki ɗaya, imami yana da tasiri wurin.
Halittu baki ɗaya, na'am. Na'am.
Haka za a koma zuwa ga Allah makoma, imami yana da mai rawan da yake takawa a wannan ɓangare.
Haka. Wato can yana da nashi tasirin, haka yana da nashi tasirin.
Nan ma yana da
Haka ne ƙwarai.
Ina ji idan yan uwa masu biye mu suna tunawa wancan zance da muka yi akan makamin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, mun dan yi ishara akan wannan lamarin.
Lallai haka ne, ƙwarai da gaske. Haka ne.
Idan wannan mun fahimci wannan zancen, za mu koma zance cewa imami yana da tasiri a ɓangaren nan mai na tabi'a. Shi ne mai yani imami kamar yadda wuta yake kuna, imami ya yi tasiri a cikin wuta, ita wutan da kanta, ya hore ta ta yi wani abu.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda mutum ka sha ruwa, Idan kana jin kishi za ka je ka samu abin nan. Haka imami yake da wannan tasiri.
Na'am.
Akan haka za mu ga limaman nan na Allah subhanahu wa ta'ala sun yi tasiri a cikin kauni.
Na'am.
Wa ala ra'sim al-khatam salawatullahi wa salamu alaihi, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kira icce mai Ya zo ya hore sa mai ya koma.
Ya zo wurinsa. Ya koma, haka ne.
Kaga wannan tasiri.
Kwarai da gaske.
Abin da ya kama za mu wannan shefida muka yi saboda masu kallon mu su fahimci me muke nufi da wannan.
Haka ne, lallai.
Ba kafurci ba ne in ka ce annabi yana makauni tasiri. Ruwa ma yana maka tasiri, balle ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sosai kuwa.
Don ba don shi ba da ba yi ruwan ba.
Kwarai da gaske. Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne, ƙwarai.
Akan haka muke fahimtan cewa rance da muke yi, ko da yake ba maudu'in mu ba, amma ina son in jawo hankulan al'umma.
Na'am.
Zance da muke yi kan tawassuli, ai shine wannan.
Kwarai da gaske.
Malam, idan kana jin kishi, kaka sha ruwa mana mu gani.
Lallai kuwa.
Kana tawassuli da ruwa ne. Ai.
Kwarai da gaske. Haka ne.
Ruwa kake sawa wasila, saboda me? Ka daga wannan kishi da ke damunka.
Kwarai da gaske.
Abinci kake ci, ka ce ya Allah ina jin kishi, kawai mu ga abin da zai wakana.
Haka.
In baka mutu ba.
Haka ne. Ƙwarai. Ai wato shi ma Malam Bahaushe, wato abu ne ai yana da wannan, yana cewa yana kamun kafa.
Ah, to.
Abu ne mai sauƙi ai wannan abu, tunda Malam Bahaushe ya sani yana kamun kafa.
Mai sauƙi. To amma Rashin fahimta sai zama na idan ana wannan zance sai ka ga su wayannan mutane suna kawurtar da mutane.
Na'am.
Malam, idan muka zo a cikin halittar Allah, saboda wannan ɓangare za mu yi zance ne akan mai halittar nan na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Yani mutum ya zama na yana da ikon da zai yi ta'asiri a cikin abin da Allah ya halicci.
Na'am.
To ya kamata mu fahimci cewa ya Allah ya halitta har ya ba wani izini ya yi mai
Ya samu tasarrufi a ciki.
Tasarrufi a cikin wannan abin da ya halitta. Na farko, babu shakka cewa Allah ya halicci wannan halitta ko wannan samuwa baki ɗaya, wannan kauni akan wata tsari da take mai tsari, ita ce mafi mai kyau, Kyawawa tsari.
Mafi kyau. Na'am, haka ne.
Saboda mu tabbatar da wannan lamari da muka yi, muka fari cewa Allah ya halicci mai wannan kauni akan wata tsari wanda take mai ita mai mafi kyau tsari.
Na'am.
Dalili na farko shine dalili na hankali.
Na'am.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala inda bai halicci wannan ko bai samar da wannan samuwan akan wata mai tsari wanda take mai tafi dukkan tsari kyawawa ba, kyawu ba, to za mu tambaya me yasa wannan abin ya wakana?
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
In dai akwai wani tsari da wani mai nizami da ya fi wannan da muke ciki, to me yasa Allah bai samar da wannan ba?
Ya fi wannan, Wa'insu ma za su iya rayawa kamar gazawa na Allah.
Gazawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne, ƙwarai.
Idan muka ce akwai wata tsari da yake, akwai wani tsari da yake ya fi wannan, to in ma ya zama sababin wannan cewa Allah bai da iliminsa ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda idan baka da ilimin abu, ba za ka yi ka samar da shi ba.
Da gaske.
To wannan kuwa babu shakka cewa ba haka lamari yake ba, saboda me? Ya tabbata cewa Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala iliminsa bai da haddi.
Ƙwarai da gaske. Lallai.
Aslan Allah shine ilimi, ba shine malami ba fa.
Ƙwarai.
Allah shine ilimin.
Ilimi, haka ne.
Iliminsa bai da haddi.
Na'am.
To idan iliminsa bai da haddi, akwai abin da ya fi wannan Allah ba zai samar da shi ba?
Ina.
Idan ba ilimi ba kanancin ilimin Allah ya sa ya zama na akwai wani tsari da ya fi wannan Allah bai samar da shi ba, saboda Allah wurin ilimi, iliminsa bai da mai bai da matuka.
Na'am. Bai da iyaka.
Bai da iyaka.
Na'am.
Ko a'a, mu ce Allah ya sani, ya san tsari wanne yake mafificin tsari, amma me bai da ikon yi. Abu da yawa kana sani amma baka da ikon yi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yau lalla ka samu wani a wurin ilimin tattalin arziki kaman Kansa ya fashe, ko ba haka? Amma bai da me?
Ƙwarai da gaske. Lallai bai da ikon ne kasance haka ne.
Bai da iko. Saboda baya da kuɗin da me zai wannan.
Haka ne.
To kaga wannan kuma batun kudura da iko ta Allah subhanahu wa ta'ala, mun san Allah ba abin da me yake gajiya Allah subhanahu wa ta'ala.
Yake. Haka ne.
Allah ko me yake so me yana mai tabbatar da shi.
Yana mai tabbatar da shi, haka ne.
Ko ce a'a, Allah yana da ilimin, yana da ikon, amma rowa, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Sai sa bai halicci, bai samar da mai samuwa da yake mai tsarin ta yafi dukkan mai tsari ba kyau ba.
Haka ne, haka ne.
Ya tabbata cewa Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala jawadun, mai yawan baiwa ne.
Na wata. Ƙwarai da gaske.
Yani ba rowa a cikin mai makamin nan na Allah subhanahu wa ta'ala.
Wata. Haka ne.
Kuma mawadaci ne. Mawadaci mai zai yi mai? Talaka shi ne mai ke da rowa, amma mawadaci mai zai yi rowa?
Lallai. To shi ƙwarai da gaske.
Na batu rowa a cikin yana da shi, kuma in ya baka bai rage masa komi.
Komai ga yanayi yana da shi to. To ka gani. Na'am.
In ya baka ba abin da zai rage abinsa. A wannan dalilai guda uku, idan Allah yana da ilimin, yana da ikon, ba mai ruwa ba ne, to me zai sa bi zai samar da wata tsari da take mai ita tafi dukkan tsari mai kyau ba?
Na'am. Haka ne.
Kaga ba dalilin da zai sa mai ba zai sa.
Lallai.
In dai akwai wannan, to me yasa ba zai samar da shi ba?
Tunda dai shi komai yana shi ba inda yake da tawaya ko naƙasu.
Tawaya. Wannan dalili na hankali kenan.
Na'am.
Idan muka zo a cikin Qur'ani, kamar yadda bahasinmu yake mai al'imama fil Qur'an,
Na'am. Na al'imam fil Qur'an. Na'am.
akwai ayoyi a cikin Qur'ani
Na'am.
da suke tabbatar da wannan, cewa wannan tsari shine mafi kyawun tsari.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Zumar yana ce muna Allahu khaliqu kulli shay.
Na'am.
Allah shine mai mahalicci dukkan komai.
Na'am.
Wannan na farko kenan ko?
Na'am.
Allahu khaliqu kulli shay.
Kulli shay. Na'am.
Dukkan komi da komi da komi Allah shine mahaliccinsa.
Na'am.
Idan muka koma cikin suratul Sajda sai ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqa.
Na'am. Haka.
Allahu khaliqu kulli shay allazi ahsana kulla shay'in khalaqa.
Kulli shay'in. Kulli khalaqa.
Ya kyautata halittan dukkan komi.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Komi fa ta wannan tsari mafi kyawun tsari Allah ya samar da shi.
Mm.
To kaga ba wani tsari mai da yake fi wannan nizami da wannan tsari da muke ciki kyau.
Mm. Mm. Kyawu, haka ne.
Wannan lamarin Allama Tabatabai ya tabbatar da shi a cikin tafsirul Mizan da yake bayanin wannan.
Na'am.
Ya ce idan ka duba wannan kauni, ba wani tsari da za a samar da wannan kauni ya fi wannan tsari da yake ciki.
Na'am. Na'am.
Idan wannan muka tabbatar da wannan, mu sani cewa ba wani halitta
Na'am.
fashe Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan halitta akan mai mafi kyawun tsari.
Wata. Na'am. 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 Haka ne.
Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa. Wannan aya da ya ce shine Ubangiji wanda mai kyautata mai halittan dukkan komi.
Halitta. Na'am. Afwan, wace sura ce?
Wannan aya na ji wannan muka karanta cikin suratul Zumar.
Na'am.
Zumar aya na 62.
Na'am.
Sannan allazi ahsana kulla shay'in khalqa, suratul Sajda,
Na'am.
bale aya na 7.
Na'am. Haka ne.
Wannan idan muka tabbata wannan yana nuna mana cewa dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sa ne me akan me wata tsari, wani tsari wanne yake mai mafi kyawa tsari.
Na'am.
Idan muka koma cikin suratul Isra
Na'am.
aya na 110, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna.
Na'am.
Ka ce musu ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ku kiri ya Allah ko me, ku kiri sunan Allah ya Allah ko ar-Rahman, kowace da wani suna kuka kira Allah, sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangijin Allah yana da sunan naki kyawawa.
Na'am. Na'am.
Idan Allah yana da wannan, idan ka zo cikin suratul Isra har wa yau, aya na 84, inna Allah ke cewa qul kullun ya'malu ala shakilati.
Na'am. Na'am. Haka.
Kowa yana mai aiki ne akan tsarinsa.
Na'am.
Allah ma shi ma ku yana cikin kullun ai.
Eh.
Wa idan ya'malu ala shakilatihi. Allah shi ma lamarinsa me da lamarin sauran halittu da abin da ya halicci ba ɗaya ba ne. Kamar yadda ni lamarina ina yin sa mai akan shakila na ne, akan tsari na, haka Allah ma yana yi akan tsarinsa ne.
Ƙwarai da Haka ne.
Ya tsarin Allah yake?
Haka.
Allazi ahsana kulla shay'in khalqa.
Haka.
Allah mai ilimi, mai iko, bawa rowa. Saboda shi ma idan zai yi abu yana yi ne akan shakilansa.
Haka ne.
In ba haka ba yau malam ka duba, in duk ba dan Allah yana lamarinsa akan shi na shi tsarin ba, da mun yi mu zamna duniyan nan?
Ina ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Ka duba masu saba ma Allah duniyan ga adadin su nawa ne?
Lallai kuwa.
Amma yana ba su tuwo, ya ba su miya, ko bai ba su?
Ƙwarai da gaske.
Amma inda ni da kai ne fa?
Ina.
Ka duba yanzu aka yara isan suna magana, shi ka ji yaro ya zo ya tambaye ka, ya ce ustaz ko ce baba, me yasa Allah ma ya ƙyale da ashin ga suna kashe mutane?
Suna kashe mutane, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, shi kanshi ya ga abun ya yi yawa, ya ce wannan ai maganin su.
Ai shi ce woda shi ne Allah da ya gama da su.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Kaga shi yaro shakilan shi kenan, akan tsarin shi yake wannan zance.
Ƙwarai da gaske. Eh. Haka ne.
Amma shi Allah arhamur rahimin ne.
Ai haka ne, ko mu ma kanmu wani lokaci in ka ji abu ya dame ka ce kai, ai da kana da iko ko kana da abu kaza bai yi kaza ba.
Eh eh ah, kaga kai baka san tsarin da Allah ya yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda shi Allah komai zai yana yi ne akan shi ma tsarin nasa. Tsarin nasa falawul asma'ul husna. Kuma dukkan abin da muka gani a cikin wannan kauni, idan muka zo za mu yi zance kan asma'ullah, ko me ka gani cikin wannan kauni a makamil asma Allah ke yin shi.
Na'am.
Amma idan muka koma makamin zatin Allah, la rasma wala ba komi.
Ba komai. Na'am.
A makamin asma ne Allah ya samar da wayannan lamari duka.
Na'am, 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 na'am.
Amma muka koma makamin nan na zati, ba kowa.
Na'am.
To ya ce falawal asma'ul husna.
Husna. Na'am.
To wannan sunan naki me za su haifar?
Lallai fa.
Husna me za su haifar? Kullun ya amalu ala shakilatihi. Sai sa idan ka ga wani ce ka wani ai malami ne, sa ce ai ubansa ma kaza ne.
Ƙwarai da gaske.
Ah, to haba haba, ah, ka gani ko ba ma magana.
Haka ne. Ya taso gidan abun. Eh, na ƙwarai da gaske. Ta malam.
Idan aka ga kuma mutum yana sata, za a ce haba, ai ba wani abin nan, ko ba haka ba, ce ai gidan abin da suka gada kenan.
Eh. Haka ne ƙwarai. Haka ne.
To dukkan abin da kake gani falawul asma'ul husna, dukkan abin da kake gani a cikin wannan asma ne aka samar da su.
Husna. Na'am. Na'am.
Wannan sunan nakin Allah al-Khaliq ar-Rahman duka kuma husna ne.
Na'am. Duka. Na'am.
Yace ayyan ma tad'u falawul asma'ul husna.
Asma'ul husna. Na'am.
To kaga dukkan abin da za a samu wannan kaunin da muke ciki, kasan za a same shi akan mai tsari mafi kyau a tsari.
Haka ne.
Idan wannan ya tabbata, za mu fahimci cewa wannan kauni Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan kauni. Tsarin da ya sa a cikin wannan kauni shine mafi kyawu a tsari.
Na'am.
Akwai ruwayoyi da suke tabbatar da wannan saboda kanancin lokaci, saboda ina son mu kai wani gaba ne a yau da yake shi bahasinmu ma Kur'ani ne.
Na'am. Haka. Ƙur'ani ne ƙwarai da.
Idan muka kawo ruwaya muka zance ko maganan malumman falsafa, kawai dai muna ka don mu ƙarfafa wannan lamarin, amma asali shine mai abin da aya ta fada.
Ƙwarai da gaske. Haka ne ƙwarai.
Wannan lamari na farko kenan.
Na'am.
Lamari na biyu, menene alaka Tsakanin abin da ke ta'asiri da abin da ke ta'asirantuwa.
Na'am, haka ne.
Yani yanzu mutum, menene alaka tsakaninka da shan ruwa?
Haka ne.
Saboda idan ka sha ruwa zaka tasirantu da ruwa, ko ba haka ba?
Lallai, ƙwarai, Haka ne, tabbas.
Wuta da kuna, menene alaka tsakaninsu?
Menene alaƙar su? Ƙwarai da gaske. Lallai ka san dole ne akwai alaƙa tsakani.
Akwai alaka.
Ƙwarai da gaske.
In ba haka ba malam, yanzu zan kana son ka dafa abinci, ka je ka kawo kankara ka dafa abinci da shi?
Ba zai yi ba.
Ka ce, "Ah, malam, ku nemo min kankara kawai, za mu abin." Ba ka sa kankara, dole ka samu garwashi, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
A nan malumman musulunci sun kashi mai a gida uku, mazhabai guda uku. Wasu suka ce alaka tsakanin sababi da abin da yake sabbabawa ba wani alaka.
To.
Ku ce ba wani alaka.
Ba wani alaƙa.
Ba wani alaka. Wannan ruwan da kake gani, ba ruwa ke kashe wuta ba?
Ƙwarai da gaske.
Suka ce to wannan ruwan ya zama mai ya zama abin da zai hasa wuta ruwa. Suka ce ba da wuta muke girka abinci ba? Suka ce zai yi mutum ka doki kankara ka girka abinci da shi. Ba wani alaka.
Ba wani alaƙa tsakani.
Ba wani alaka. Ce amma mu ba mu sai su ce a abin da yasa ka ga idan kana son ka dafa abinci ko kana son mai kaduma ma jikinka ko wani abu, sai ka je inna wuta yake ko inna zafi yake. Suka ce al'adan Allah ne haka. Yani al'ada da Allah ya tafi kan cewa Ubangijin Allah yana samar da mai kuna a cikin wuta, amma ba wani alaka tsakanin wuta da kuna, ba wani alaka tsakaninsu.
Na'am, na'am. Haka.
Dukkan komi kace musu, komi kace mai, ya ce a'a, ba wani alaka.
Ba wani alaƙa. Na'am.
Kawai al'ada ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wannan abin sai samar da wannan mai asarin a ciki, amma ba wani alaka tsakaninsu.
Na'am.
A nan Allama Tabataba'i a cikin Tafsirul Mizan.
Wato wannan duk dai kashi na farko kenan.
Na farko, wannan magana Asha'ira ke.
Na'am.
Su suka yi wannan zance.
Haka.
Allama Tabataba'i a cikin Tafsirul Mizan, bayan ya yi dogon bayani akan alaka tsakanin sababi da abin da yake sabbabawa, ya ce ba zai zance me ya kai su suka yi wannan zancen ba, amma ya ce idan muka koma cikin Kur'ani, ko yana bayani, ya ce me ya kai su su yi wannan zance, su ce ba wani alaka tsakanin mai sababi da abin da yake sababawa.
Da ke Sababawa, na'am.
Saboda malam ka ce to wannan menene? La mushkila ne wannan zancen. Idan ka san abin da zai ayyafar, wato zai ayyafar ta cewa aiko manzannai ma da Allah ya yi ba hadafi ciki.
Ba hadafi, ƙwarai. Na'am.
Amma mutum da yake hankalinka bai kai na, sai ka gamu da bature dan garb, in ya maka tambaya kan wannan, za ka ga ka a sha addinin nan ma akwai matsala a ciki. A ba matsala, kai ne baka fahimci addinin da kyau ba.
Kai ne baka fahimta ba, Ƙwarai da gaske.
Yake cewa innal Qur'an al-Karim, wannan juzi'i na 7 muka ce ko?
Na'am, haka.
Tafsirul Mizan a wannan bugu na Mu'assasat al-Alami lil Matbu'at, shafi na 308, yace annal Qur'an al-Karim idh yansibu khalqa kulli shay ilayhi ta'ala wa yahsuru al-'illata al-fa'ilata fihi, kana lazimuhu ibtal rabitati al-'illiyya wal ma'luliyya bayna al-ashya, fala mu'athira fi al-wujud illa Allah, wa innama hiya 'adatuhu ta'ala jarat an yakhluqa ما نسميه معلولا عقيب ما نسميه علة، من غير أن تكون بينهما رابطة توجب وجود المعلول منها عقيب العلة، فالنار التي تستعقب الحرارة نسبتها إلى الحرارة والبرودة على السواء، والحرارة نسبتها إلى النار والثلج على السواء، غير أن عادة الله جرت أن يخلق الحرارة عقيب النار والبرودة بعد الثلج من غير أن يكون هناك إيجاب واقتضاء بوجه أصلا. Me suke fada wayannan Asha'ira? Suka ce Qur'ani a lokacin da yake nasabta dukkan abu, halittan dukkan komi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, yake cewa Allah shine illa wanne yake mai yake aikatawa.
Wannan zance idan komi Allah yake yi, me yake cewa ba wani alaka tsakanin illa da abin da me ke haifarwa.
Da abin da ke Na'am.
Ba wani alaka, komi Allah ke yi.
Ba wani alaƙa.
Ba wani mai ta'asiri a cikin wannan samuwan sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Sai Allah.
Amma al'ada ne, al'adan Allah ita ce ta tafi. Mu abin da muke ce mai sabab, abin da mai illa ke haifarwa.
Na'am.
Bayan me abin da muke ce mai illa, muka sa ya ce suka ce ba wani mai alaka. Ya ce kaga wuta, me ke haifarwa? Zafi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ya ce zafin da sanyin muka nasabta su zuwa ga wuta duk ɗaya ne.
Na'am. Haka ne.
Haka zafi muka nasabta shi zuwa ga wuta, da kankara kuma muka nasabta shi zuwa ga wuta, duk ɗaya ne. Kawai Allah al'adan shi ya tafi kan cewa idan aka samu wuta sai a samu zafi, amma in ya samu sanyi. Suka ce ba wani alaka.
Ba wani alaƙa. Na'am.
Wayannan idan ka ce musu ai wannan abin ba zai yi ba, ko da yake wannan ra'ayin ba su kawai suka tafi ba, akwai wani da ake ce mai Difim Huyum, shi ma a wannan zamanin shi ma ya tafi kan wannan ra'ayi.
Na'am.
Abin tambaya ne, shi wannan tunanin ya saba da fitiran mutum da hankalin mutum.
Haka ne. Lallai.
Malam, kai kana ga cewa ga tasirin abu, ka ce min ba tasiri, ka ce min anya a samu me sanyi a cikin wuta, wannan abin ba zai yiwu ba.
Lallai. Ka ce ba tasiri ƙwarai.
Ba wani alaka.
Haka.
Wannan Kur'ani yana korar da wannan lamari, saboda Kur'ani yana nasabta wayannan ayyukan mai zuwa ga wayansu ababa.
Haka. Haka ne ƙwarai.
Kur'ani yana nasabta aikin mutum zuwa ga mutum. Idan komai Allah ke yi, to me yasa Allah zai nasabta aikin mutum? Faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara.
Khairan yara. Lallai.
Wannan Kur'ani ba zai yadda da wannan tunanin ba.
Ƙwarai da gaske.
Lamari na biyu, wannan launi na daga tunani
Na'am.
yana inkarin wannan tsari da Allah ya yi na sababi da abin da sababi ke haifarwa.
Na'am.
Kaga wannan tunanin shi ya kai ga mu Afirka muka koma baya.
Lallai.
Ka fahimce ni ko?
Lallai ƙwarai da gaske.
Komai Allah ke yi.
Amma a ce ai Allah ne.
Allah ya so. Allah ne.
A ce haka Allah ya so.
Kaga mutum ya yi zalunci malam kan ganganci, sai ce wai Allah ne.
Allah ya so. Ko kuma a ce ga azzalumai suna zalunci, a ce to ya muka iya. Ya muka iya. Haka Allah ya so.
To wannan tunanin kenan. Amma kaga Turai, Turawa ba su karɓan wannan, kaga inda suka ci gaba.
Ƙwarai da gaske. Lallai.
Saboda shi za ka ga mutum ya yadda da talauci. Allah ya ce talaka. Ma ya ce famshu fi manakibiha, tashi kai aiki malam. Wannan tunanin shi ya kashe mu a Afirka.
Ƙwarai da gaske.
Ana zaluntar mu, sai azamna ce Allah ya so.
Haka Allah ya so.
Allah ka Allah ya so. A yi hankuri da kaddara, a doki kaddara.
Ƙwarai da.
Malam.
Kai kai.
Wannan tunanin hakikatan yani ba zai yi mai Kur'ani ya dace, saboda Kur'an na amfanin aiko da annabawa da Allah ya yi.
Haka ne. Lallai, lallai.
Malumma sun yi raddi, sai Tabatabai ya ce wannan tunanin yana zidda wannan tsari da Allah Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya sarata muna da tunanin hankali da abin da hankali ke hukuntawa. Saboda kanancin lokaci, na biyu suka ce akwai alaka tsakanin mai sababi da abin da ya mai wannan sababi ke haifarwa.
Na'am. Wannan wato kashin malama na biyu kenan.
Na biyu kenan.
Na'am.
Suka ce amma alakansu alaka ce ta zatiya.
Na'am.
Bi ma'ana, ai kaga adadi,
Na'am.
idan muka ce adadin ga biyu ne ko huɗu ne, kaga ana cewa mun samu mai adadin zauji kenan, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Haka ne.
Yani duk lokacin da aka samu huɗu, an samu mai zauji kenan, ko ba haka ba?
Haka ne. Haka.
To wannan adadin duk lokacin da aka same shi za a samu wannan abin. Su ma suka ce duk lokacin da mai Alaka tsakanin mai illa da abin da illan take haifarwa, irin wannan alaka ne. Yani ba kai ka ce wannan huɗu ne, Ba zauji ba ne. Bai yiwa.
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Shi dai ba huɗu ba kenan. Ba kai ka ce wannan wuta ne, bai haifar da mai kuna, bai haifar da zahi.
Kuna.
Ba zai yiwu ba.
Haka. To Allah shiga wata, da yake lokacin zuwa hutun namu ya riga ya ƙaraso.